سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, da ya sake kaddara haɗuwar mu a yau a wannan masallaci na mai albarka, insha Allah, a wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Safar, hijira shekara 1447, a kuma karatunmu a wannan littafi mai albarka, Al-Mukhtasar fi Sharh Arkan Islam. Wannan shine darasinmu na 28 kuma, insha Allah, a wannan babi na uku ko a ƙarƙashin rukuni na uku cikin rukunan musulunci, shine rukunin zakka. Satin da ya wuce mun ji bayani game da hatsari da ke ƙarƙashin rashin yin zakka a addinin musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga aikata irin wannan laifi. Za mu tashi a gaɓar da malam ke cewa ala man tajibu zakka, akan wa zakka take wajaba, ma'ana wane ne wanda zakka ta wajaba a kansa. Yace tajibu zakka ala man tawaffarat fihi ash-shurutul atiya. Zakka tana wajaba akan mutumin da ya cika sharuɗa masu zuwa. Tawaffarat fihi ma'ana ya yi fulfilling ɗinsu, ya cika waɗannan sharuɗa wanda suke tafe, wanda yake cewa following conditions, ko ba haka ba? Ya yi fulfilling following conditions. Na farko, al-Islam, musulunci. Zakka ba ta wajaba akan kafir, sai musulmi. Na biyu, alhurriya, ‘yanci. Zakka ba ta wajaba akan bawa, domin da bawa da abin da ya mallaka duk mallakar ubangidansa ne. Fahimna? Sannan na uku shine mulkun nisab, mallakar nisabi, ya zamanto dukiyar ta kai nisabi. Nisabi kuma shine adadi na gwargwadon abin da shari'a ta ƙayyade wa kowace dukiya. Ina fatan mun fahimta. Haka wannan fixed amount da shari'a ta saka shine nisabi, sai ya kai wannan fixed amount ɗin. Malam ya ce, sai ya ƙara wata ƙa'ida, ya ce wa an yakuna hadha nisab, sannan nisabin ya kasance fadilan anil hajati daruriyya, ƙari ne akan buƙatu na dole na rayuwa, necessities. Ina fatar mun fahimta. Allati la ghina lil mar'i anha, wadda ɗan adam bai da wadatuwa ga barinsu, ɗan adam ba zai iya rayuwa ba sai da su. Fahimna? Shine la ghina lil mar'i anha, ɗan adam bai da wadatuwa ga barinsu, ma'ana ba zai iya rayuwa ba sai da su. Kal mat'ami wal malbas, kamar abinci da sutura, wal maskan, da wajen zama, wal markab, da abin hawa, wa alatil hirfa, da kayan aiki, abubuwan neman kuɗin kenan. Ina fatar mun fahimta. To wannan ƙari ne da malam ya kawo, wadda ba duka malamai ba ne suka sallama akan wannan. Ina fatar mun fahimta. Yawwa. Sannan na huɗu shine mururu haulin kamil, wucewar shekara cikakkiya. Shekara a samu haulun kamil, cikakkiyar shekara.
Alal mal, akan wannan dukiyar. Fahimna? Ya zamanto an samu shekara cikakkiya. Ayi nau'in min ayi anwa'ul mal, ay anwa'ul mal alladhi balagha nisab, ma'ana nau'ukan dukiya wanda ya kai nisabi, to sai ya kai mai shekara. Illa fi zuru'i wa thimar, sai abin da ya shafi kayan gona, kayan amfanin gona, shuke-shuke da kuma 'ya'yan itace wadda shari'a ta yadda a fitar da zakka. Wannan fa innahu la yushtaratu fiha mururil hawl, a nan ba a sharɗanta sai an samu shekara, sai cewa sai shekara ta cika ko ta wuce. A nan game da abin da ya shafi amfanin gona babu wannan sharaɗin. Fahimna? Ya ce li qaulihi ta'ala, saboda Allah ya faɗi wa atu haqqahu yawma hasadi, ku fitar da haƙƙinsa a ranar da kuka nome, kuka girbe shi. Da haka kaga shi ranar da aka girbe ranar ake bayar da shi. Sannan na biyar da malam ya ƙara a nan, shi ma ba mas'ala ce khilafiya, babu ijma'i a kai, shine faragu mali zaka min dain, ya zamanto dukiyar zakka ta kuɓuta daga bashi. Farag, ta empty ko ta wofinta, ta kuɓuta min dainin, daga bashi, ya zama free, dukiyar free from bashi. Yuhitu bihi kulluhu, wanda bashin zai iya laƙume dukiyar duka. Fahimna? Zai iya laƙume wannan dukiyar ta zakka. Aw mu'zamuhu, ko dai mafi rinjayen dukiyar zai tafi a biyan bashi. Fahimna? To cewa idan har dukiya bashi zai iya laƙume shi ko ya laƙume mafi yawancinsa ko rinjayensa, to nan ma zakka bata wajaba ba. Amma wannan maganar ita ma wasu malamai ba su sallama ba. Walam yakun wara'ahu ma yutalibuhu bihi minan nas, ya zamanto walam yakun wara'ahu, babu wani abu a bayan wannan dukiyar wanda man yutalibu bihi ko man yutalibuhu bihi, wanda zai buƙace shi ya biya shi bashinsa, minan nas, buƙata, yutalibuhu, ya neme shi, ya buƙace shi ya biya. Ma'ana bayan an ware dukiyar zakka an cire bashi, to zai kai nisabin. Bayan kada ya zamanto bayan ma'ana bashin zai iya laƙume dukiyar ko kuma abin da ya saura, wasu za su iya zuwa su sake neman a biya su haƙoƙinsu a ciki. To ya zamanto dai babu wani haƙƙin kowa a cikin wannan dukiyar. To amma wasu malamai suna ganin cewa bashi ba zai hana fitar da zakka ba. Ina fatar mun fahimta. The moment ana bin ka bashi kuma kai ka san dukiyar ta kai zakka, wasu ka ce lalle akwai zakka, wasu ce, amma kaga anan malai ce idan dukiyar duk da an kai shekara ana juya ta, amma kuma bashi za ta cinye dukiyar duka, ba abin da zai saura, kaga nan ce ba maganar zakka. Ina fatar mun fahimta. Alaikum salam. Yawa shi, yawa wanda shi ne yake bi, to matsalar za ta zo a gaba. Ya nan shi zai yi lissafi, idan bashin da yana da tabbacin zai dawo ne za a lissafa da shi, in wanda yake da shakka ne za a bar shi sai ranar da aka biya, sannan sai a yi masa nashi.
Sai kuma akwai wani abu da wasu suke, wani idan yana neman kuɗi, idan ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, ya kai nisabin zakka, A daidai lokacin sai ka ga ya fara cire zakka, ban ce ya jira shekara ta zagayo.
Na'am. Na'am. Akwai masu yin haka ɗin, to amma suna ganin cewa ba daidai ba ne, sai dai in akwai uzuri ko buƙata, al'umma suna cikin matsala, to ana iya a gabatar kafin lokaci. Eh, sai kafin lokacin ya suka ce anan ya halatta, zai iya yi, ya gaggauta. Abinda ba a so dama jinkirtawa ne, shine ba a so. So, gaba ta gaba, yanzu mun ji wane ne zakka take wajaba a kansa ko? Musulmi ɗa wanda ya mallaki nisabi kuma a samu shekara.
Sannan ya zamanto bashi bai zamanto zai laƙume shi ba, ko? Yawwa. To ajnasul amwal, ajnasul amwali allati tajibu fiha zaka, jinsi na dukiya, nau'ukan dukiya su ne ajnas a nan, ko? Na dukiya wadda zakka take wajaba a kansu, wa ghairuha, da wasunsu. Domin ba a kowane nau'in dukiya ake fitarwa zakka ba, fahimna? To wane nau'in dukiya shari'a ta ce a fitarwa zakka? Na farko annaqadan, su ne waɗannan kuɗi tsaba, waɗannan currency kenan, money ko cash, ko ba haka ba ne? Ka kira su annaqadan. Wa huma adh-dhahab wal fidda. A Larabci na shari'a aka ce annaqadan ana nufin zinari da azurfa, ko ba haka ba? Wa ma yaqumu bihima, da abin da ainihin wato wannan zinari da azurfa suke tsayuwa a madadinsu, min urudi tijara, na kayan kasuwanci. To aga ai kayan kasuwanci su ma in aka zo fitar da zakka ana yin me? Akan lissafa da su, ko? Su ne urudu tijara. Wa ma yalhaqu bihima, da abin da ake haɗawa da su, ake riskarwa, ake haɗawa da azhab wal fidda, min al ma'adini war rikas, na ma'adanai. Ma'adanai, al ma'adin, ma'adin jam'in al ma'adin, su ne mineral resources, ko? Wannan suke ake samu a ƙarƙashin ƙasa. Rikas kuma su ne waɗannan dukiyoyin da ake samu irin na jahiliya wanda aka binne, tsintuwa, kayan tsintuwa da mutum yake tsinta a ƙasa, a cikin abin nan a ƙasa. Aksari za ka samu abubuwa ne na jahiliya da suka bibbinne. To in the process na tono ko wani abu sai ka ga Allah ya baka ganima. To su ake kira rikas. Ina fatar mun fahimta. Ga su ma a ƙarƙashin ƙasa ne, amma sun sha bamban da ma'adanai saboda su wasu kaya ne da aka tona ƙasa aka binne. Ina fatar mun fahimta. To su ma in suka kai nisabi ana yi masu zakka. Fahimna? Wa ma yaqumu maqamahuma, da abin da yake tsayuwa yake zama madadin su az-zahab wal fidda, su ne min al-awraq al-maliyya, waɗannan kuɗi, money, cash, currency wanda muke ɓaddawa, ko ba haka ba ne? Liquid cash ake cewa, yawa. To waɗannan su ne duka suna ciki. Liqaulihi ta'ala, Allah yake faɗi a Ƙur'ani, mun karanta a baya, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wa la yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Kaga adh-dhahab wal fidda, alladhina yajtami'una yajma'una adh-dhahab wal fidda, wanda suke tara dukiya na zinari da azurfa suke taskacewa kuma ba sa fitar da haƙƙin Allah a ciki, in ji Allah, kai musu albishir da azaba wacce take mai raɗaɗi. To kaga mahalli shahid shine yaknizuna adh-dhahaba wal fidda. Kaga adh-dhahaba wal fidda suna ana musu me kenan? Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, haka nan annabi yake cewa laysa fi ma duna khamsi awaqin sadaqa. Babu zakka a dukiyar da ta kasa abin nan uqiya 5. Ina fatar mun fahimta. Uqiya 5, wanda shi ma ma'auni ne da ake auna wannan zinari da su azurfa. Ina fatar mun fahimta. Wa qawlihi, haka nan ko kuma uqiya yana zama wancan na auna su hatsi ma, wusuki da ake faɗa ko. Wa qawlihi sallallahu alaihi wa sallam, annabi yake cewa al-ajma', al-ajma'u ma'ana dabbobi su ne albahima, su ne al'ajama. An kira su haka saboda ba su da hankali. Ina fatar mun fahimta. Jurhuha, rauninsu, jubarun, banza ne. A ce jubar a musulunci shine ma la qisasa fihi wala ghur, abin da in ya faru an ci banza, ba kisasi, ba za a rama ba, kuma ba za a biya Diya ba. Da haka idan ma'ana in ka je ƙasa ya ce idza infatalat ko bahima, dabba ce ta ƙwace ta je ta ɓata wani abu ko ta destroying ma wani kayansa. A musulunci wannan tunda ba ganganci ba ne, ita ce ta ƙwace ta je ta yi, a musulunci ba sai an biya ba. Ina fatar mun fahimta. In an biya wannan maslaha ce, biya wannan maslaha ce kawai saboda zaman lafiya, amma a ƙa'idar shari'a jubarun kawai waste ne. Ina fatar mun fahimta. Ba komai, an ci bulis kawai shi kenan.
Ko na makwabtanka ne suka shigo gidanka suka
Shi ne ai in akwai sakaci za a biya. Ma'ana abinda ta ƙwace, cewa aka yi infatalat, ai ƙwacewa ta yi yawa, ya zamanto ba da ganganci ba. Idan akwai element na ganganci ko sakaci za a biya, amma abinda ya zamanto an kiyaye duk ka'idar da ya kamata amma aka samu tsautsayi, shari'a ba za a biya komai ba, ba za a biya ba, jubar ne. Wal bi'ru jubar, hakanan abin nan rijiya ma banza ne. In mutum aka tona rijiya a wuri kuma aka kiyaye shi, ba a yi negligence ba ko wani sakaci, ka je ka shiga, duk abin da ya faru da kai ba komai, jubar ne. Ina fatar mun fahimta. Shine ai idza hafara al-insan bi'ran fataradda fiha akhar fa huwa hadar. Tona rijiya ka je ka shiga, shikenan hadar kenan, ka zama bulis kenan. Wal ma'adinu jubar, hakanan ma'adini, wajen tonan ma'adanai shi ma jubar. Ka yasa wanda suke shiga suna tona waɗannan abubuwa ya rifta da su, su ma jubar, ba komai a shari'a. Yana fatar mun fahimta. Abinda zai sa a biya wani diya ko wani abu shine a gano akwai wani sakaci ko wani ganganci ko wani abu da wani yayi na mugunta ya haddasa wannan abu. Ina fatar mun fahimta. Amma haka kawai tsautsayi ne ya faru, ba komai a shari'a.
Malam, kamar na kwanakin da ya faru na Saudiya ɗin ma, an ce sun biya diya.
To wannan suna da kuɗi su kuma, kila sun yi bincike sun gano akwai buƙatar a yi hakan. Wa firrikazi al-khumus, sai annabi ya ce to amma abinda mutum ya samu a ƙarƙashin ƙasa an binne na dukiya, ya tono, Allah ya bashi kyauta, to zai ba da khumusi, 1/5 fi sabilillah, sai ya riƙe sauran. Kaga shi ai ya ci bulus kawai ko? To kaga shi arrikas nisabinsa kenan al-khumus ko? Ma'ana abinda ake bayarwa shine khumus, 1/5. Da raba biyar sai ka ba da ɗaya, kai ka ci huɗu. Kaga musulunci akwai adalci da yawa. To wannan shine nau'i na farko. Nau'i na biyu na dukiyar da ake wa zakka su ne al'an'am, dabbobin ni'ima. Su kuma rukuni huɗu ne ko? Wahiyal iblu wal baqar wal ghanam, da raƙuma da shanu da awaki, ko ba haka ba? Awaki da duka su raguna da sauransu kenan. Shi ma dalilinsa shine hadisin da muka karanta satin da ya wuce, da qaulihi sallallahu alaihi wasallam: ma min sahibi iblin wala baqarin wala ghanamin. Kaga duk wanda babu wani ma'abucin raƙuma da shanu da awaki, la yu'addi zakataha, wanda baya fitar da zakkarsu, illa ja'at yawmal qiyama, sai Allah ya kawo waɗannan dabbobin garke garke da ya tara a duniya, za a zo da su ranar alkiyama, a'zama ma kanat, mafi girma fiye da yadda suke a nan duniya, wa asmanahu, kuma mafi ƙoshi da ainihin kitse da girma. Ina fatan mun fahimta. Za a zo da su manya-manya. Tantahuhu bi quruniha, suna sukansa, suna masa, suna sukansa da ƙahonsu. Wa taqa'uhu bi adlafiha, suna tattake shi da ƙofatansu. Haka za a shimfiɗa shi a ƙasa suna fareti a kansa. Annabi ya ce kullama nafadat ukhraha, duk lokacin da na ƙarshe ta tafi, Za su rinka tafiya ne suna dawowa. In na ƙarshe suka wuce, adat ilaihi ulaha, na farko sai ta sake juyowa. Da haka za su rinka tafiya ne suna parade a kansa, su je su dawo, su je su dawo. Haka za a yi masa. Annabi ya ce hatta yuqda bainan nas, har sai an gama hisabi. Wannan fa, wannan somin taɓi ne fa, shine introduction din. Bayan an gama hisabi, manzo Allah ce sannan sai Allah ya yi deciding inda za a kai shi, wuta ko aljanna. Shi wannan za a yi masa ne a filin hisabi. Yanzu akramakallah, garke garken dabbobin nan da wasu ke tara, akwai matsala ko babu? Babu, babu zakka. Kaga abin da za wa mutum. Sannan ga abin da annabi ya faɗi a can, ga na macijiya da za ta rataye mutum. Nau'i na uku na dukiyar da ake fitarwa zakka, yanzu mun ji su ne nau'in kuɗi ko? Su ne kuɗi a yanzu, kuɗi da kayan kasuwanci, ko ba haka ba ne? Sannan dabbobi, waɗannan nau'ukan. Sannan athamar wal hubub, nau'i na uku su ne 'ya'yan itace da kuma hatsi, su ne alhubub. Wal hubub hiya kullu muddakhir, dukkan wani abu da za a iya ajiyewa, a yi storing ɗinsa, ajiye shi, miqtat, wanda za a iya ci daga alqut. Ƙa'idar shine kafin abinci, kayan abinci ya zamanto wanda za a yi masa zakka, sai ya zama na farko za a iya ajiyarsa. Ina fatar mun fahimta. Na biyu kuma abinci ne wanda ake iya ci. Da haka in bai cika waɗannan sharuɗa ba kenan babu zakka a kansa. Zai iya juriya na ajiya, sannan kuma abinci ne. Ina fatar mun fahimta. Min sha'irin, daga cikin nau'i na sha'ir, wa qamh, alkama, wa hims. Wasu sun fassara shi da su ne dangin su riɗi haka, riɗi da su agushi, su ne hims. Fahimna? Wa ful, da wake, ful, wa adas, da adas. Akwai wanda suka fassara adas ɗin nan ma da wake, amma wa adasiha wa basaliha ko? Wasu kuma suka ce wani nau'i ne na abincin da ba mu da shi, amma akwai inda suka fassara shi da cewa wake ne adas ɗin nan. Sannan wa zurra, da hatsi, su ne ƙwayan hatsi, su grains ko grains, aha, su ne zurra. Wa nahwu dhalik, da abin da ya kama da haka. Wa thamar, shi kuma athamar huwa tamru wa zaitun wa zabib, haka annabi ya fassara athamar nau'i guda uku ɗin nan, da dabino da zaitun da zabib. Fahimna? To wannan su ne a kayan amfanin gona wadda ake wa zakka, sai abin da yake shiga ƙarƙashin su. Da qaulihi ta'ala: ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. To kaga ya nuna abin da ake nomawa ana masa zakka, ko ba haka ba? Anfiqu min tayyibati ma kasabtum, tsarkaka, daɗaɗa, halattattun abin da kuka tara na dukiya. Fahimna? In za ku ciyar, ku ciyar da halas, in ji Allah. Ku ba da zakka. Sannan sai ce wa mimma akhrajna lakum, da kuma abin da muka fitar muku daga ƙasa, ko na abin nan na kayan amfanin gona. Wa qawlihi ta'ala: wa atu haqqahu yawma hasadihi, kamar yadda muka karanta ɗazu, ku ba da haƙƙinsa a ranar da kuka nobe, kuka harvesting, shine alhasad. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, cikin dalilan annabi ya ce fi ma saqatis sama, dukkan amfanin gona ko shukar da ruwan sama ne ya shayar da shi. Saqatis sama, sama ne ya shayar da shi, ba na ruwan sama. Wal uyun, da kuma ainihin idanu na ruwa. Fahimna? Kenan ba a sha wahalan shayarwa ba. Fahimna?
Au kana athariyan, ko kuma a'a, bishiya ce da ba ta buƙatar sai an mata ban ruwa, irin su dabino da wanda suke da jijiyoyinsu suna kusa ne da inda akwai ruwa, so da kansu suke tapping ruwan daga veins ɗinsu. Ina fatar mun fahimta, daga jijiyoyinsu su suke shayar da kansu, so ba sa buƙatar wani ban ruwa. Fahimna? To dukkan wata bishiya wacce take a ƙarƙashin wannan rukuni, Annabi ya ce in aka harvesting al'ushur, ana ba da 1 bisa 10 ne. Ɗaya bisa nawa? 1 bisa 10 shine nisabinsa. Wa fi ma suqiya bin nadah, amma duk abin nan amfanin gona da aka shayar da shi ta hanyar feshi na ruwa, spray, kaga an sha wahala ko ban ruwa aka yi, to shi nisful ushur, shi za a ba da rabin ushiri. Wancan za a ba da 1 bisa 10, yanzu wani nisful ushur ya zama nawa kenan? 1 bisa 20 ko? Saboda gwargwadon wahalanka, ka duba adalci na musulunci, sai ba ce duka ɗaya ba. Wanda aka yi wa ban ruwa sai aka rage, wanda kuma Allah ne ya shayar maka da shi ka ci bulis, sai aka ce ka ba da one tenth, wanda kuma aka ce ka ba da rabin one tenth ɗin. Fahimna? Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi ya ce laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa, babu zakka a abin da ya kasa wusuƙi 5. Ausuq jam'i ne na me? Alwusq ko alwasqu. Wusuƙi 5 shine abin da malamai suka kwatanta da sa'i 60, kamar approximately yanzu suke cewa kamar mudu 300. Ina fatar mun fahimta. So idan abinci ko hatsi bai kai mudu 300 ba, ba za a yi masa zakka ba. Ina fatar mun fahimta. Shine khamsatu awsuq. To kaga
Mudu irin namu da muke awo ko sa'i?
Sa'i, aksari sa'i suke cewa. To in ka kwatanta da namu mudu ma za ka ga bambancin kaɗan ne. So wannan su ne jinsin abubuwan da ake wa zakka. Kaga da kuɗi ne da kayan kasuwanci, sai dabbobi waɗannan jinsi bahimatul an'am, sai kuma hatsi da amfanin gona, fruits, abubuwa na abin nan athimar ko, amma da sharaɗi ya zama wanda yake karɓan me zai iya ci a matsayin abinci, kuma za a iya adana shi a ajiye shi. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa a rukuni na biyu na ƙarshe, maybe wanda za mu karanta a ƙarshe saboda alaƙarsa da wannan, kuma mun san cewa akwai matsalar mashin ko, sai malam ya ce al'amwalu lati laysa fiha zakka. To kuma ga nau'in dukiyar da ba a yi wa zakka. Mun ji wanda ake wa zakka, to ga wanda ba a yi wa zakka. Alfawakih wal khadarawat, da kayan marmari, fruits, da khadarawat, vegetables, kayan gwari da wasu abubuwa kwarra akan kira su khadarawat. Ta wanda za ka ɗauke su a matsayin vegetables. Na fatar mun fahimta. So da fruits da vegetables baya musu zakka, ko ba ka bane? Su tumatir suna adanuwa, za su ajiyu. Idh lam yathbut fi zakatiha dalilun shar'i. Malam ce saboda babu dalili na shari'a da ya tabbatar da cewa ana musu zakka. Fahimna? Lakin annahu yustahabbu ita'u shay'un minha lil fuqara. Mustahabbi ne idan ka noma su ka ba da wani abu ga talakawa, wal jiran, da kuma makwabta, ka yi musu kyauta. Wannan yana da muhimmanci.
A babi na kyautata. Ina fatar mun fahimta. Duk da ba za a ba da zakka ba, to ana buƙatar a yi mai kyautatawa wa ainihin wato 'yan uwa da talakawa da makwabta, ko ba haka ba ne? Li'umumi qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Abinda Allah ya fitar ma ne daga ƙasa, ka ɗan yi lambu a bayan gidanka, ka yafa su tumatir da sauransu, in aka tsinka sai a san makwabta, ko ba haka ba ne? Kaga wannan yana da muhimmanci a babin ihsani da kyautatawa da kiyaye haƙƙi na zamantakewa. Kar ka zama marowaci. Mun yi ta maganar rowa a nan, ba kyau, ko ba haka ba ne? Nau'i na biyu na dukiyar da ba a yi wa zakka su ne al'abid, bayi. Mutum ko da garke nawa ya tara na bayi, ba zai fitar da zakka ba. Wal khayl, hakanan dawaki, doki, ba a ma doki zakka. Wal bighal, hakanan alfadari. Wal hamir, da jaki. Duka waɗannan ba a yi musu zakka, ko guda nawa kake da su. Ina fatar mun fahimta. Sai dai in misali za mu je wasu malamai abin da suke faɗi a gaba. Ya ce li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, laisa alal abdi fi farasihi wa ghulamihi sadaqa. Annabi ya ce babu zakka akan bawa game da abin da ya shafi dokinsa da bawansa. Gulam su ne bayi a nan, ko bawa. So da bawa da doki ba a yi musu zakka. Ina fatar mun fahimta. Walam yunqal anhu sallallahu alaihi wasallam, kuma ba a rawaito ba daga annabi, annahu akhadha zakka, cewa ya taɓa karɓan zakka, alal bighali wal hamir, akan alfadarai da kuma jakuna. Ba taɓa gani ba. To tunda kuwa ba a yi ba, kuma a zamanin su ai suna daga cikin dukiyoyi da abubuwa, means of transport ko da ake amfani da su, kuma ba a ga ya karɓa ba, kenan da akwai da zai karɓa. Tunda bai yi ba, to babu ne. Fahimna? Sannan abu na uku da ba a yi wa zakka shine almalu alladhi lam yablugh nisaban, dukiyar da bai kai nisabi ba. Duk dukiyar da bata kai nisabi ba, za a mata zakka ba, illa an yatatawwa sahibahu, sai in mai shi yayi tatawwu'i, ya ga damar yayi mai ya ihsani, yayi kyauta, shine tatawwu'i. Wanda wannan kuma yana da muhimmanci, ko ba haka ba? Allah ya baka dama ka yi tatawwu'i kai ma. Duk wani voluntary act shi ake kira tatawwu, shi ake sa ake kira nafila tatawwu'i, ko saboda aikin sa kai ne. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda annabi ya ce, laysa fi ma duna khamsata awsuqin sadaqa, ba a ba da zakka a dukiyar da ta kasa wuski 5. Wa laysa fi ma khamsa awraqin ko awaqin min alwaraqi sadaqa. Hakanan abin da ya kasa uqiya 5 na azurfa, waraka anan shine alfidda, so abinda ake measuring da shi ne. So abinda ya kasa uqiya 5 na azurfa, shi ma ba za a yi masa zakka ba. Walaysa fi ma duna khams zawadin min al-ibli sadaqa. Hakanan raƙuma da suka kasa kaso 5, yanki 5, zawat, azawt anan azawt alqati' min al-ibl ne, ma'ana kaso daga 3 zuwa 10 su ake kira azawt. To kuma dama daga nawa ne nisabin zakka yake fara raƙumi? Daga 5 ne. So kaga, so raƙuman da suka kasa kaso 5 ko yanki 5 ko guda 5, su ma ba za a yi masu mai ba, ba za a yi musu zakka ba. Da haka wanda yake da dukiya, in hatsi ne bai kai wusuƙi 5 ba, babu zakka, ko ba haka ba ne? In azurfa ne, in bai kai ukiya 5 ba, babu zakka. Duka za mu ji approximate nasu a gaba. Hakanan idan raƙuma ne, in ba su kai guda 5 ba, babu zakka. To amma hakan baya nufin kuma ba za ka yi sadaka ba, ba za ka yi kyauta ba. Fahimna? Shine abin da mala yake so ka gane. Don an ce dukiyarka in bata kai nisabi ba za ka yi zakka ba, to ko ba nufin ka zama marowaci wanda ba zai yi kyauta ba. Fahimna? A yadda kake dukiyar bata kai zakka ba, a hakan kafi wani.
Haka ne ko ba haka ba ne? To kaga wanda ka fi shi kuma sai ka taimaka masa. Sannan na biyar, na huɗu shine al'urudu lati lil qunya ko lil qinya, kowanne ya halatta. Kayayyakin da aka tanada ba don kasuwanci ba, kawai mutum ya saye su ne kawai for himself, saboda amfaninsa, shine lil qunya. Fahimna? Saboda amfanin kansa ba don kasuwanci ba. Lalit tijara, ba don kasuwanci ba. Kalfurush, kamar shimfiɗu na gida, wa nahwiha, da abin da ya kama da su. Wa kadha dur, hakanan gidaje, wal masani', da masana'antu, wuraren aiki, was sayyarat, da motoci. Duk waɗannan ba a musu zakka, sai dai abinda suke kawowa in wanda ake amfani da su ne wajen kasuwanci. Amma gida da ba don kasuwanci ba, na zama, ina fatar mun fahimta, wurin aikinka, ma'aikata da ka gina don aiki, ina fatar mun fahimta, motoci da kake hawa ba na kasuwanci ba, duka wannan ba za a yi musu zakka ba. Fahimna? Dai ka ji tsoron Allah, karkashen ke don wannan duniyar. Mala ya ce ke duniya ko ta ya kamata mu kiyaye. Da haka duk abinda mutum ya mallaka wanda ba na kasuwanci ba, ba zai masa zakka ba. Ina fatar mun fahimta. Sannan na biyar su ne aljawahirul karima, kayayyakin ƙawa masu daraja. Aljawahir irin su jewelries ɗin nan kenan, fahimna? Kayan ƙawa masu daraja. A kazumarrut, azumurrat, haka ake kiransu ko azumurrut, zumurrut wasu nau'i ne na duwatsu wanda suke masu daraja, ana samun su a ƙasa, wasu kwarra ne haka, green, suna nan kwarra, dutse ne. Haka nan yaƙut, yaƙutu su ma nau'i ne na duwatsu wanda suke masu daraja. Haka nan lu'ulu'u, duka waɗannan kayan ƙawa ne na daraja, na alfarma, ko ba haka ba? Wasa'iril jawahir, da sauran kayayyaki na ƙawa, illa an takuna littijara, sai dai in dan kasuwanci ne mutum yake ya mallake su, to anan sai ya musu zakka. Amma idan ƙawa ne kawai, babu zakka a kansu. Idan dan kasuwanci ne, fatajibu zakatu fi qimatiha, dole ne a yi zakka a ƙimar su. Da haka za a yi valuing nasu a wannan ƙimar, shine za a fada zakkar ƙimar su ko. Ka uridu tijara, kamar kayan kasuwanci. Ga kayan kasuwanci ayi value ake yi ko, a yi musu, a yi lissafin su, a ɗauki value ɗinsu, sannan sai a haɗa da dukiyar da take hannu. To haka na su ma irin waɗannan duwatsu, idan har na kasuwanci ne, to su ma valuation ake yi. Fahimna? Abu na shida na ƙarshe wadda za mu tsaya a kai shine huliyin nisa, kayan ado na mata, irin gwalagwulai da suke sakawa. Ina fatar mun fahimta. Idza lam yuqsad bihi ghairu zina, matukar ba an riƙe su bane, matukar ba an yi nufin wani abu bane banda ado da su. Ma'ana an riƙe su ne don wata manufa, ba kaɗai saboda kwalliya ba. Fa in qusida bihi ma'a zina, in aka yi nufin mallaka ko aje waɗannan kayan adon bayan adon kuma an ajiye su ne al'iddikhar, a matsayin kadara, saboda ajiye su liwaqtil haja, saboda lokacin da buƙata za ta taso, wadda mafi yawa kuma haka ne yanzu, ko ba haka ba ne? Bayan ado to kuma asset ne.
Asset ne, saboda ana jiran, saboda in wata masifa ko wata lalura ta taso za a sayar sai a biya buƙata, ko ba haka ba ne? To in dan ado ne, kwalliya kaɗai, nan ne da wasu malamai suke ganin cewa ba za a fitar mata da zakka ba. Amma matuƙar akwai wata niyyar bayan wannan, shine a matsayin kadara ce aka tanada saboda wata buƙata, to fa innahu tajibu fihi zakka, anan dole sai an yi mata zakka. Ina fatar mun fahimta. Lima shabaha ma'anar iddikar, saboda yayi kama da ma'anar ajiya. Ajiya kadara ne, ko ba haka bane? Kaga yayi kama da ma'ana cewa abu ne da aka tanada aka ajiye shi saboda me? Saboda wata buƙata da za ta zo a gaba. Ilman bi annal ahwata, malam yace tare da sanin cewa abin da yafi dacewa shine al ahwat, abin da yafi dacewa da shari'a shine ikhraju zaka min fi huli'in nisa, fitar da zakka daga kayan ƙawa, ado na mata, ala kulli hal, amma kowane yanayi ne, kowane dalili ma yasa aka tanaje shi, abin da yafi dacewa a wajen mafi rinjayen malaman ahlus sunna shine a masa zakka, ko ma ba don wannan manufar ba ce. Ina fatan mun fahimta. So kenan akwai masu fahimtar cewa in dai da manufar ado ne kadai ba za a yi masa zakka ba. Amma in ka karanta Misoda Adabuz Zifaf na Sheikh Albani, ya ɗebi pages da yawa yana raddi akan wannan matsalar, cewa lallai gold da mata suke ajiyewa ko dan ado ne, lallai ne sai an masa zakka. Ka karanta Adabuz Zifaf zaka ga bayani masu yawa da Sheikh Albani ya kawo a ƙarƙashin wannan matsalar. Ina fatan mun fahimta, tare da rinjayar da cewa lallai ko da ba don ajiya ba ne sai an masa zakka. Amma wasu malaman suna ganin cewa sai in an haɗa da niyyar cewa ajiya ce saboda wata damuwa da za ta iya tasowa a gaba. Fahimna? Dalili ya ce lima warada an Aisha radiyallahu anha, saboda abin da ya zo daga Nana Aisha radiyallahu anha, wa ma fi ma'anahu min ahadithin, da wasu hadithan da suke da ɗaukar ma'anar wannan hadithi. Qalat, Nana Aisha take bada labari tace dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana annabi ya shigo gidana, fara'a fi yadayya, sai ya gani a hannuwana ko a hannuna fatakat fatakhatin min waraqin, wasu zobba na azurfa. Ina fatar mun fahimta, zobe. Faƙala, sai ya ce ma haza ya Aisha, me kuma wannan ya ke Aisha? Faƙultu, ta ce sana'tuhunna atazayyanu laka ya Rasulallah, kawai na yi su ne dan na ma ado ya Rasulallah. Kaga matan aljanna, so su in suna da hali suna yi, ba sai sun jira an ba su ba. Amma kaga matanmu da ke masu capacity ne yanzu, su ko sun yi ma sai ka biya ko ka sha gori, su ɓata ladan, kuma ba su ga dawa kuma ku yi ta kallon juna ba ruwanta, ce me yana shi kawo. Qala, annabi ya tambaye ta, a tu'addina zakatuhunna, yanzu kina ba da zakkansu ko zaki ba da zakka ko kina ba da zakkansu? Qultu, nace la, ha gaskiya a'a, au masha Allah. Ta faɗi wannan amsar, masha Allah, haka Allah ya so, ni dai ban taɓa bayar da zakka ba. Qala, sai annabi ya ce huwa hasbuki minan nar, wannan shine rabonki na wuta. In dai ba za ki fitar da zakka ba to wuta balbal. To kaga wannan suna cikin hadisai da wasu masu yawa, in ka karanta Adabuz Zifaf kawai nan za ka ga yadda Albani ya kawo su masu tarin yawa. Ina fatar mun fahimta. So waɗannan su ne nau'uka na dukiyoyi Wadda ake yi wa zakka da wanda ba a yi wa zakka, da ma wanda akwai saɓani a kai, kamar yadda malam ya dunkule su. Fatar mu Allah Maɗaukaki ya mana dacewa, ya kuma yi mana gudunmawa, ya taimaka mana wajen tsayuwa akan bin shari'a da kuma kiyaye dokokin Allah. Da fatar Allah Maɗaukaki ya mana dacewa. Hadha wallahu a'lam. Bisa yanayi na lokaci da kuma yanayin garin, sai mu yi haƙuri haka. Allah ya sa mu dace baki ɗaya, ya gafarta zunubanmu, ya kuma yafe mana abin da muka yi na kuskure. Malami, ba time na jin. Eh, shi mutum bawa, eh, shi mai dukiyar, eh, ha, gulam shine bawa ɗin, eh, bayan da muna roƙo Allah ya samu dace. Bayan Allah, muna ta samun jarrabawa na rashe-rashe. Jiya ma akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa aminanmu kuma abokan karatunmu, Ustaz Rufa'i Ahmad Tijjani, wadda Allah ya wa rasuwa. Kowa ya sani, former principal na Al'iman, wanda shi ma kusan irin dai nau'in mutuwar kenan wanda yake na kwatsam. Fatar mu Allah ya fi masa, ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, kurakuransa kuma Allah ya sa a yafe masa. Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi kyawawan ayyukansa. Sauran mamatanmu baki ɗaya muna musu fatan alkhairi, Allah ya gafarta masu, ya yafe masu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙo Allah Subhanahu wataala da rahmansa ya karɓi ayyukanmu, ya yafe kurakuranmu, da mu da su Allah ya haɗa mu a gidan aljannarsa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.